Jama'a, barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya. Yau Talata Birtaniya ta sanar da cewa za ta haramta wa kamfanin ƙasar China Huawei aikin gina fasahar 5G ta ƙasar bayan da ta fuskanci matsin lamba daga Amurka game da matsalolin tsaro. A Australia, an fitar da wasu wasiƙun tarihi da ke nuna wakilin sarauniyar Queen Elizabeth a Australia, Gwamna Janar John Kerr, ya kori tsohon Firaministan Australia Gough Whitlam a shekara 1975 ba tare da gargaɗi ba. A nan Amurka, gwamnan jihar California Gavin Newsom ya sake sanya takunkumi kan gudanar da taruka a rufaffun wurare. Yankunan makarantu na Los Angeles da San Diego sun ba da sanarwar sake buɗe makarantu, amma ta yanar gizo kawai. Daga ƙarshe, a Japan, ministan tsaro ya faɗa yau Talata cewa an gano matsaloli da dama a matakan da za su iya hana yaduwar cutar coronavirus a sansanin sojojin Amurka da ke ƙasar.